أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a, 2 ga watan Rajab, watan 7, shekarar Musulunci, yau hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 3 ga watan 1 Januwari a sabuwar shekara ta miladiya, shekara ta 2025. Fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna muna farkon wannan shekara, ya nuna muna ƙarshenta da farkon wasu shekaru masu yawa da ƙarshensu a cikin ƙoshin lafiya da wa Allah biyayya. ‘Yan uwa, da yake mun ɗan yi tafiye-tafiye, da iko Allah, Allah ya sa mun dawo, insha Allah za mu ci gaba da karatu na wanda littafi mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayat Diniya. Littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci, wanda Sheikh Malamin na Abil Hassan Ali ibn Habib Al-Mawardi ya wallafa yau fiye da shekara 1000 da suka gabata. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, wannan littafi yana da babi har 20, muna babi na 18. Babin nan na 18 wanda ke magana akan taska ta daula, yadda ake samun kuɗi, yadda ake kashe su, yadda ake raba albashi, yadda ake raba allowances, yadda ake biyan kwangila, da duk abin da ya shafi kuɗi. In ba ku manta ba, mun yi magana kuɗi ko dukiya rukuni ne cikin rukunna na rayuwa, wanda musulunci a cikin ma shika-shikan musulunci ba a yi wasa da al'amarin da ya shafi tattalin arziki ba. Aka kawo tsari na zakka. Zakka tana cikin tsari na tattalin arziki na musulunci, inda ake samun kuɗi da fitar da kuɗi, mutane su samu walwala, su kuma wanda suka fitar da kuɗinsu, su ma Allah ya sa musu albarka. Hikima dai Allah ya ce kai la takuna dulatan bainal aganiya, ba a son kuɗi su zama monopoly among the rich. Kada kuɗi su zama kawai suna circulating ɗaya tsakanin masu kuɗi. A'a, su ma talaka su ɗanɗana. Wannan shi zai kawo kwanciyar hankali, wannan shi zai kawo rage hasada, wannan shi zai kawo zaman lafiya a ƙasa. To don shi ne kuka ga malam wannan babi na diwani ya bashi muhimmanci ƙwarin gaske. Tun daga mi ake ce ma diwani, har abin da ya zo yadda ake sourcing kuɗi, yadda suke shiga, yadda ake ba da su. Jama'a, ku duba irin ƙoƙarin da malamai suka yi. Mun daɗe a cikin wannan babi na 18 mai magana akan taska ta daula. A wannan muna fasali wanda ke magana game da sanya ma'aikata da kuma cire su ko sallamar su. A nan mun ji akwai permanent ma'aikata na dindindin wanda za a ɗauka, wanda za a yi mashi salary, yana iya yiwuwa daily, kullun, ko sati-sati, ko wata-wata, ko kuma shekara-shekara, ko wata 6 kamar da ya ambata. Akwai kuma waɗanda ba ma'aikata ba ne, a'a, an ɗauke su wani assignment ne, ɗan wani lokaci su yi assignment ɗin nan su gama a biya su su tafi. Akwai waɗanda allowances ne, duka mun ji wannan. To a ƙarƙashin ma'aikata da ake ɗauka da kuma termination na aikinsu, yadda abubuwan suke, mun ga malam ya kawo masail na fiqh har guda shidda ƙarƙashin wannan babi. To wannan fasali, yanzu za mu shiga fasali na biyar, wanda a wannan fasali na biyar a shafi na 269, shafi na 269, in kun ga kusan layi na shida ko bakwai daga sama. A'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce wal faslul khamisu fi jari al-amil ala amalihi ولا يخلو فيه من ثلاثة أحوال: أحدها أن يسمي معلوما، والثاني أن يسمي مجهولا، والثالث أن لا يسمي بمجهول ولا بمعلوم. فإن سمى معلوما استحق المسمى إذا وفى العمالة حقها، فإن قصر فيها روعي تقصيره، فإن كان بترك بعض العمل لم يستحق جاري ما قبله، وإن كان لخيانة منه مع استيفاء العمل استكمل جاريه وارتجع ما خان فيه، وإن زاد في العمل روعيت الزيادة، فإن لم تدخل في حكم عمله كان نذره فيها مردودا لا ينفذ. وإن كانت داخله في حكم نذره لم يخل من أحد أمرين: إما أن يكون قد أخذها بحق أو ظلم، فإن كان أخذها بحق كان متبرعا بها لا يستحق لها زيادة على المسمى في جاره، وإن كان ظلما وجب ردها على من ظلم بها، وكان عدوانا من العامل يؤخذ بجريرته. وأما إن سمي جاريه مجهولا استحق جاريه بمثله فيما عمل، فإن كان جاري عمله مقدرا في الديوان وعمل به جماعة من العمال صار ذلك القدر هو الجاري المثل، وإن لم يعمل به إلا واحدا لم يصر ذلك معلوما في جاري المثل. Wannan paragraph na karanta shi ne domin ya ba mu dama mu yi bayani a generally abin da wannan ya ƙunsa. Kun san kowane karatu in ya zo da nature ɗin da ya kamata ka tafi da shi. Akwai wanda ke buƙatar ka karanta kalma bayan kalma, akwai wanda kuma concept ɗin zaka faɗa, akwai wanda ma'anar zaka faɗa. Insha Allah za mu haɗa su a nan. A nan ya ce fasali na biyar shine lokacin da aka ɗauki ma'aikaci aiki, aka ba shi aiki. Kun ga wannan aiki ɗin ba na kwangila, ba na permanent aiki ba wanda ake biyan salary. Wannan na aiki na wucin gadi. Sawa'an aiki ne ka ɗauke shi ya gyara maka wani abu a gidanka, ko ya yi maka ƙila irin masu ɗiba ƙumba ne, ko masu shushana, ko masu filasta, duk irin wannan aiki. Kun ga wannan aiki ba aiki ne na permanent ba. To hukuma ko wani mai aiki ya ɗauki ma'aikaci a wannan, sai ce to irin wannan ɗabi'a ta aiki yana zuwa da ɗabi'a uku. Na ɗaya, za a ambaci cewa in ka gama aiki, yi filasta wannan bangon, in ka gama za a biya ka 100,000 misali. Kun ji wannan? Na biyu, ya zan ba ambata ba, je ka kawai ka je ka yi aiki. Da Allah ina ne ka zo ka yi mana aiki gidana, ina son ka yi min filastar bango. Mun gane? Ko ka wanke wannan kayan. Shi dai da ya shi aiki bai ce ga abin da zan biya ka ba, Shi ma wanda aka saka bai ce ga abin da ya bashi ba, kawai ya shiga aiki. Ana haka ko? Ta. Na uku shine ba ambata ba, kuma ga al'ada ba a san irin wannan aiki ba, ba a saba da shi ba, kuma an ka shiga kawai ba a yi jinga ba. To ya za a walwale wannan? Shine malam ya ce na ɗaya, idan aka ambaci abin da za a biya mai aiki, to idan successfully mai aikin nan ya gama aikin shi, wannan jingar da an ka ambata ta cewa za a bashi 100,000 ya cancance ta, don haka wajibi ne a biya shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku biya ɗan jinga hakkin shi tun kafin gumin shi bai bushe ba, wato nan da nan kada a jinkirta mashi. To kun ga wannan na ɗaya ko, in ya cika aiki a biya shi. To na biyu, yana yiwa bai gama ba an ka samu tasgaro game da aikin da an ka sa shi. Yace tasgaron na yana iya zama ta fuska biyu, ko dai tasgaro na ya fara aikin ya kasa ƙarasa shi, ya ƙi ƙarasa shi. Mutum ne kace gina maka rijiya gaba 10, ya zo ya yi gaba 5 bai ƙarasa ba. To idan an yi jinga aka ce za a ba shi ƙila 100,000 ga gina wannan rijiyar, to za a zo a yi quantifying, a yi valuing ɗin aikin da ya yi na wannan gaba 5, ko in filasta ce ya yi rabin bango, a ba shi wannan kuɗin. Sauran aikin da bai ƙarasa ba bai cincince shi ba. Ina masu aiki waɗanda suke zuwa su anshi kuɗi, a ƙila a biya su gaba ɗaya, mutum kawai ya fara aiki ya tafi ya wuce. Mafi yawan masu aiki musamman masu aiki na hannu local, waɗannan masu apprentice ake ce musu, masu ƙwarewa ɗin nan na hannu. Sai ka gani wani ya zo ya fara aiki nan ya riƙe ka, shi dai bai bari ka je ka samu wani ba, ya fara maka aiki kwana 2 sai ya koma wajen wani ya yi kwana 3, haka sai ya ga akwai at the same time akwai mutum 10 da yake wa aiki. Wannan zalunci ne, wannan handama ce. Da tela kace ko? Yayi wannan, yayi wannan, to handama ce. Arziki na Allah ne. Duk wannan handamar da masu irin wannan ɗabi'a suke, a je a gama baka zama kowa. Wa ka gani da wannan handama ɗin ya zama wani abu? Babu. Shi fa al'amari fa albarka shi ake so, ba yawan shi ba fa. Albarka ba yawa ba fa. To don haka kun ga aka ce in tasgaro daga wannan ne sai a bashi daidai aikin shi, abinda ya yi saura ba za a bashi ba. Na biyu, ya gama aiki amma kuma an samu zamba. Kun gane? An samu ya gama aiki amma akwai cuta a cikin aikin da yi. An ce ya yi filasta, kamar da muka ba da misali da abin nan bango, sai ya zo ya yi kai kan dai bata yi da kyau ba, sama sama yayi, ko fenti yayi sama sama. To abin farko da za a nema ya zo ya gyara aikin nan ya cika yadda ake so, yadda daidai standard ɗin da aka bashi. In ya ƙarasa, to wannan still dai za a bashi jinga ɗin shi, babu wani ƙari da za a yi mashi kuma babu wani ragi da za a yi mashi. Kun gane ko jama'a? In ya zo ya gyara. Kun ji na biyu? Na uku kenan, na biyu muke ko? Na ɗaya ya yi aiki successfully, ya yi yadda aka ce na ya waje ba ya biya ko? A biya shi. Na biyu, ya yi aiki amma bai ƙarasa ba, an ka ce za a biya shi, ya tafiya shi, abinda yake ladar shi za a yi valuing a ga aikin da ya biya shi ko? Na uku, an samu mai zamba, nan za a nemi ya dawo ya yi mai ya gyara. In ya gyara a biya shi kuɗin shi, in bai gyara ba, ba za a biya shi kuɗin aikin shi gaba ɗaya ba. Kun ji wannan?
To na huɗu, situation whereby ka samu mutum aiki sai ya wuce gona da iri, abinda baka sa shi yayi ba. Kun gane jama'a? Gwamnati ce ko kai mai aiki ne ka ce wane yi min fentin wannan bangon. Da ya tashi yayi wannan, yayi wannan. Jama'a, ku ga ra'ayinku, idan mutum ya yi maka irin wannan, ya cancanci ka biya shi ko bai cancanci ka biya shi ba? Eh? In aiki ya maka kyau ko? To abinda malamai suka ce, malaman fiqh, za a duba yanayin aiki din, duk da ba a sa shi ba, is part of aikin shi ko is not. Wanda aikin shi bai cika sai da shi yayi, to nan za a biya shi. Amma in ya zama kawai busy body ne, ba a sa shi ba, bai da alaƙa da aikin shi, shi mai wannan ne ya ce kai mai filasta, babu ruwanka da cewa ɗaki ba zai yi kyau ba ko zai yi kyau. Kun gane ko? To kai dai ga inda aka saka ka. Amma idan ya zama aiki, akwai lokacin da ma situation whereby za ka sa mutum aiki, in ya zo ya ga wani abu da ana buƙata a ƙarasa bai yi ba, to wannan ma shari'a za ta iya kama shi da laifi. Bai cikin sharaɗi fa. Kamar me jama'a? Mutum ne aka ya buɗe cikin mutum, ƙila likita ne ya feɗe cikin mutum, abinda aka saka hannu ya me ya cire mai appendix. Ana buɗe cikin sai ya je girma matsalar cikin shi ma ba ma appendix ce ba, ta wuce nan, ga wani ciruta, in bai cire ta ba nan da sati ɗaya zai iya mutuwa. To yanzu nan jama'a, zai cire appendix ɗin nan ya koma ɗinke cikin nan jama'a, ko kuma zai yi wancan aikin da ba a bashi ba? Eh, hadda aikin da ba a sa shi ba dole yi. Eh, ai ma ba ceton raya, shi ma zai ceci kanshi dai in ya ce ya gani shi dai bai cikin aikin shi ba, shi ma shari'a za ta kama shi. Kun gane ko jama'a ko? Kamar yaro ne ka gani zai faɗa rami, kai abin da aka baka aiki cewa ka tsaya nan matsayinka na mai gadi, barayi, in ka ga barayi kaka bari su shiga gida. Sai ka ga yaro zai faɗi a rijiya, kace ba aikin ka ba ne. Kun gane ko jama'a? Ko misali, ƙila can ƙasa ne kake gina ma mutum abin nan shadda, haka kuke cewa shadda ko? Da ka je aikin da aka sa ka kawai ka gina, ba a ce ka yi wani kwaskwarima can ba, can ƙasa ɗin in baka ila sa siminti kai yaɓe wani wuri ba, za ta zube gaba ɗaya, aikin shi shi lalace. A nan ga shari'a, idan ka yi ƙari a wannan aiki sai an biya ka, amma fa wajibi ne ma ka yi. Kun gane jama'a? Don haka kowa ya kamata ya gano shin me ya kamata a biya ka. Don haka in ya zo ya ce ina ginawa ni gani in ba a sa siminti aka ɗaura wuri kaza ba, aikin gaba ɗaya zai lalace. Kaga ba a sa, to idan ya za a biya shi. Amma aikin da ya zama busy body, ba wanda ya saka, bai da alaƙa da shi, a shar'ance shi wanda ya saka ba zai biya ka ba. Wannan in ya so ya maka ihsani ya yi maka, in bai so ya yi maka ihsani ba, shari'a ba za ta kama shi ba. Ko kotu aka je, babu wanda zai forcing ɗin shi na cewa sai ya biya ka. Jama'a, kun gane wannan karatun? Muna tare? Ana samun wannan ko? Ta. Sai kashi, kun ga wannan ɓangare wanda an ambaci jinga ko? Sai na biyu wanda ba ambaci jinga ba. Kawai ka zo ka ce mutum ya zo ya yi aiki. Ya gama aiki. Yanzu ya ce nawa ne kuɗinka? Kun gane jama'a? Yanzu jama'a, idan ba ku yi jinga da mutum ba, aka zo aka gama aiki, wa yake da hakkin ya ce ga abin da zai biya? Kai dai baka ce ga kuɗinka ba, shi ma bai ce ga ku nawa zai biya ka ba. Idan yanzu an gama aiki successfully, wa zai biya?
Wa yake da say na cewa ga abin da maganar wa za a determining? Wanda ya aiki. To me hana yayi jinga? Eh?
Sai abin da ya ga dama.
Eh?
Sai abin da wanda ya bada.
Wanda ya bada aiki, malam ya ce wanda ya bada aiki. To ga shari'a a wannan, kada ku manta da ka'idan mu, ana koma ma urfi, custom da al'ada da tradition. Wannan aiki ga al'ada, wannan yana gaya muku in an samu dispute, amma in ba a samu dispute ba, babu wani custom. Yanzu kasa mai yanka aka yana zuwa kace ɗebe mai ɗebe maka farce, yana cire maka farce, yana gama ka zaro 2,000 ka bashi, ya ce kawai ya gode, ya tafi. Kun gane? Kun ga wannan ba wani custom da al'ada ko? Dan ga al'ada ba a bada 2,000 sai alhazai. Kun gane? Wannan kaga ɓangaren ka. To sai kuma shi kuma wani ya ce yanke mashi farce, yana yanke mashi sai ya ɗauko ₦100 ya bashi. Kun gane? Aka samu dispute, ya ce la bai karɓa ₦100. Ya ce to ai ba mai jinga ba. Kun gane? Ya ce to ni lalle ba mai jinga ba, ni ga abin da zan iya biya. To a nan in aka samu, in a situation whereby aka samu dispute wajen abin nan determination na kuɗin, to za a koma ma al'ada ta method. Shine malam ke magana nan. Shin ga al'ada nawa a garin Abuja nawa ake yankan farci? Kun gane? Zai a ce to in dai Central Mosque ne za a 500, in Annur ne 300, in ire-iren masallatayen mu ne 200. Yes, wannan shine al'ada. Kun gane ko jama'a ko? Abin da sa na gaya muku wannan masallatai, akwai wani masallaci da aka taɓa yanke min farce, ɗaya daga cikin wannan masallatai. Ni ina ganin na kyautata mashi. Kun gane? Sai ce ai Alhaji su ne kuɗin. Wai shi ne kuɗin, ba haka ba wani ƙari kai ba. Shi ne kuɗin. Kun gane? To almuhim, to idan aka samu dispute a wannan situation, za a koma ma al'ada, ita za ta yi determining ɗin abin da za a biya. Kamar irin mota ko ɗan mashin, ka hau mashin ko mota ba ka yi jinga da shi ba. Don haka, ka san wasu suna cewa wa ai ga shari'a ya kamata a yi yarjejeniya. A'a, akwai abin da ba sai an yi yarjejeniya ba. Amma duk abin da aka san ga al'ada ana iya samun rikici, to kai yarjejeniya. Amma in kai ɗan girma kake, kana da alfarma, baka ma son ku yi jinga da mutum, saboda kai ka san kyautata mashi da za ka yi ta fi abin da zai faɗa, ko ba haka ba? Kawai yana zuwa shiga mota tafi. Kana sauka mota ka ɗauko ƙila abin da ya kai 10 ɗin kuɗin shi ka bashi. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu kyautatawa. To wannan ba hana ka ba. Don haka ba wanda kula fa, wasu na cewa ba shari'a ba ce. Ba shari'a da ta ce dole komi sai ka yi yarjejeniya. Kun gane? Ko a cinikayya a cikin aya mafi tsawo, abin nan Allah ya ce in akwai abin nan tijara tudiruna ha bainakum, kun gane ko? Akwai abin nan ba sai an rubuta ba. Akwai abin da is normal, je wajen wane ka aika yaron ka je wajen shagon wane ka an so mana kaya, ba sai an rubuta ba. Wannan kowa ya sani. Amma in babu irin wannan yarjejeniya sai a rubuta. Don haka ko shi cinikayya irin wannan sa aiki da mutum da kake yi da me da me ba sai an rubuta ba, shine malam ke magana. Mun gane wannan paragraph ɗin? Eh, to ka bashi duk abin da ka bashi ɗin nan. Su kuma wasu suna cewa haka ta fuska ta zalunci. Kun gane ko? In ka ce ka bashi abin da ka bashi, sai ka ɗauka abin da kai niyya ka bashi, shikenan, ba ya baka abin nan ba, kai kuma gaskiya ka kyautata. Na me kace?
Dama kafin a je appendix. Ya fito ƙara kuɗi a sosai ko sai an biya shi. Dan in yanzu ya bari wannan ya mutu, za a kama shi da laifi na ganganci. Ka gane? Inda yarjejeniya take kafin a shiga aiki, wannan ya ga dama a ce za a cire mashi appendix 300,000, ya ce bai yadda ba, ko a yi mashi, ko likita kada, ko asibiti kada su yi mashi. Amma once yanzu ga cikin ɗan adam buɗe, ya ga wani abu da zai halaka shi, yanzu magana yarjejeniya babu ta. Kawai ya ci gaba da aiki. Kun gane ko jama'a ko? Kawai ya ci gaba da me? A yanzu jama'a, yanzu shi mutum ne ya faɗa rijiya, ga wanda yake shi dama ya ƙware wajen ɗauko mutane cikin rijiya. Yanzu tsakani da Allah sai an yi yarjejeniya nawa za ka ɗauko yaron nan da ya faɗa rijiya sannan ya faɗa, ko kuma a shiga dai, ai ko tambayar kowa bai zai je ya fitar da shi ne, sannan a dawo a yi jinga bayan aiki ya zama. Kun gane ko? Wani joke ne nake gani, wata kabila ban faɗinta, wai saboda mako, wai wani ya faɗa rijiya cikin abin nan, shi wanda ya faɗa rijiya cewa kai ka je wajen wani ka tambayi ƴar giya mai wanda za a zuro mashi, su wani suna sai da ƴar giya dubu kaza, su wani sun yi a ka je wajen abin nan. Kun gane? To irin akwai abin da babu buƙatar jinga sai ma an gama aiki. Dan ma idan aka ce a yi jinga, to rayuwa za ta salwanta. Wanda gaskiya likitoci, asibitoci da yawa suna da matsala a wannan wurin. Wallahi akwai matar da a nan Abuja ana abin nan, tana da ciki, amma saboda mijinta bai da abin da za a yi mata operation, a yi mata wannan CS, wallahi ta zo ta mutu. Har yanzu ina ganin wannan al'amarin. Bawan Allah cikin keke NAPEP ya ɗauko ta, sai ya tafi ya samu kaza, har matan nan ta zo ta mutu. Haka yes, aiki na likitanci jama'a, Allah ya sa akwai likitoci nan. Wallahi akwai da yawa, ban sani ba ko dan irin abubuwan da suke gani yau da kullum ne zuciyarsu ta bushe. Mutum yana cikin tsananin ciwo ko mace tana cikin ciwo na naƙuda, ka gani nursing da mi suna daka mata tsawa. Akwai wata asibiti nan, zan faɗa, ta gwamnati ce, don masu abin nan kullum zo sai na faɗa, asibitin Life Camp. Allah ya sa waɗanda suke abin, na taɓa faɗa, director ɗinsu shi na nan. Asibitin Life Camp, nursing suna gasa ma mata magana, tana cikin naƙuda na rashin imani. Kuma inda kake gane abin da gangan ne suke, wallahi idan ki je in ka biya kuɗin ka je private asibiti, ba a yawa matarka wannan walakanci. Nan zaka gane abin renin wayo ne. To ya kamata su management ɗin wannan su kula da shi. Duk matar da aka samu ta yi wannan unprofessional a ɗabi'a, a anshe abin nan nata, license ɗinta. Daɗa likita ne, nursing ne, wani iri ne, wallahi da yawansu ba su da imani. Na faɗi wannan saboda ina zuwa asibiti, na ga abubuwan da suke faruwa. Ba so ɗaya ba so biyu mun faɗa da likitoci da nurse akan rashin imani da suke wa mutane, da su gasa ma mutane. Mutum yana cikin jikin shi yana makarkata, wani tsoho ne, wani abin nan, amma ba su tausaya musu. Kila na ganin abubuwan da suke gani yau da kullum ne, shi yasa zuciyarsu ta bushe, ya zama ba su da imani. Wanda wannan aiki ya kamata a ce mai tausayi yake yin shi. Amma kula fa, ba duka muke cewa ba, akwai masu sacrifice da yawa, ko waɗanda su ma ke biyan cikin likitocin, na san su, waɗanda wasu su ma ke biyan part of abin nan na treatment na mutum, amma wallahi su ne ‘yan kaɗan, su ne ‘yan kaɗan.
An maida yanzu duniyar nan tamu ta Najeriya, ba wai likitoci ba, ba kowa ba, kowa dai idan ka biyo ta gehen shi zai wasa wuƙar shi. In likitocin ne, in 'yan kasuwan ne, in waye, ba tausayi. To don haka, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji kan wanda suke a doron ƙasa, shi kuma sarki mai rahama wanda yake a sama ya ji kanku da rahama. Allah ya sa mu dace. Na'am. Wa amma in lam yusammi jariyahu bi ma'lumin wala bi majhulin faqad ikhtalafa al-fuqaha fi istihqaqihi li jari mithlihi ala amalihi ala arba'ati madahib. قالها الشافعي وأصحابه، فمذهب الشافعي فيها أنه لا جاري له على عمله، ويكون متطوعا به حتى يسمى جاريا معلوما أو مجهولا لخلو عمله من عوض. وقال المزني له جاري مثله وإن لم يسمه لاستيفاء عمله عن إذنه. وقال أبو العباس بن سريج إن كان مشهورا بأخذ الجاري على عمله فله جاري مثله، وإن لم يشهر بأخذ الجاري عليه فلا جاري له. وقال أبو إسحاق المروزي من أصحاب الشافعي إن دعي إلى العمل في الابتداء أو أمر به فله جاري مثله، فإن ابتدأ بالطلب فأذن له في العمل فلا جاري له. وإذا كان في عمله مال يجتنى فجاريه مستحق فيه، وإن لم يكن فيه مال فجاريه في بيت المال مستحق في سهم المصالح. Wannan na uku, a aiki ne mutum ya zo ya yi, ba a sa shi ba tun farko, kawai dai na ganin ya kamata ya aikin nan ya yi. Kun gane jama'a? Ya yi, ba a yi jinga da shi ba, nan me za a ba shi ba a yi ba, ko shi wance ya ce ga abin ko kuma ya ce mai je ya yi, ba a yi ba. Shi ne ya ce malamai sun yi saɓani a kan hakkin wannan. Wal'alla malam Imam al-Mawardi saboda yana ba Shafi'i ne, sai ya ce a cikin ma mazhabar Shafi'iyya akwai maganganu guda huɗu akan irin wannan scenario ɗin. Amma dai Imam Shafi'i kan shi irin wannan mutum ya zo ya yi aiki kawai ba a sa shi ba, ko da aikin ya yi kyau, ba shi da jinga, babu biya. A yanzu jama'a, irin aikin nan da yaren nan masu wanke gilas, inda kake gane ma abin da abin nan ake yi da ganga ake yi, sai an ɗauke hankalinka, wani ma zai laɓaɓo ya laɓaɓo ya sace ka kawai, ko da kake ahamuwa an zuba maka ruwan omo a gilas. Wai su a tunaninsu sai dai ka biya su don za ka ji baka da natsuwar ka tafi an yi maka aiki balashi baka biya ba. To a mazhaba Imamu Malik, Imamu Shafi'i kan shi ba wani kuɗi da zaka bashi dan baka sa shi ba. Busy body ne. Kuna jin wannan? Ko wani ya zo, kun gane jama'a ko? Don wannan da yawa suna sa ka cikin haraj, cikin damuwa. Kun gane jama'a? Cikin damuwa, su sa ka cikin damuwa. Kila wani duk yadda ake ganin kyawun mota ka, kila baka da ma canji. Ya zo ya maka aiki, kuma in baka biya shi ba haushin ka zai ji. Kila in jahili ne kuma ya ce bai Allah ya san mashi. Ina wani. To muna jin wannan ko? To wannan ita ce mazhaba Imam Shafi'i. Yace nan ana considering kawai shi volunteer ne. A aikin volunteering shine kawai ka zo ka sa kanka ba abin nan. To kai volunteering, in mai mota ne mai masanji, ka taimaka mai masanji, kada ko keke baka da. Kun gane? Ta. To Imamul Muzani, wani ɗaya daga cikin zakakuran malamai na mazhabin Shafi'iyya, ya ce nan za a duba in yayi aikin kuma kai ka yadda da aikin, sai ka duba irin wannan aiki ga ƙa'ida, in zaka sa wani ya yi maka aikin nawa zaka biya shi, sai ka biya shi. Mutum ne kawai ya zo Kawai ya zo ƙofar gidanka, kila akwai kwatami, ya kwashe kwatamin, baka sa shi ba. Yana gama sai ya zo ya ce ya zo ya gaisuwa. To in akan ra'ayin Imamu Shafi'i, shi ya volunteer ne, amma Imamul Muzani yana ganin ga al'ada in za ka saka wani shi irin wannan aiki, nawa za ka biya shi? Sai ka biya shi wannan. Kun ji ra'ayi na biyu ko? Ina son mu ji ra'ayukan nan guda huɗu, sai mu zo mu yi compare and contrast tsakanin su. Abul Abbas ibn Suraijin ko shi, kun gane, yana ɗaya daga cikin malaman Shafi'iyya, ya ce abinda za a duba, wannan wanda ya yi wannan aiki, in ga al'ada ya shahara, kun gane ko, shi ba don Allah ya ka abin yi ba, kamar irin wannan wanda suke tare mutane bakin hanya, kun ga ba don Allah ne suke ba. Kun gane abin da ka nufi? Shi ba volunteer ne ba, kawai ana bara ne, muna bara muna karuwa ne. Kun san wannan Hausa? To nan sai a biya shi gwargwadon aikin shi. In kuma bai shahara ba, a san shi ba da an sa kuɗi da aikin shi ba, shi don Allah yake yi. Zai zo ya gani ƙila wannan hanya a ga kwatami gani, sai ya kwashe ya tafi a ci ba ruwan shi. Kun gane? To nan baya da wani abu. Amma in ba don Allah yake ba, sai a biya shi kwatankwacin aikin shi. Kun je ra'ayi na nawa kenan? Na uku ko? Abu Ishaqa al-Marwazi, Imam al-Marwazi, shi ya ce to abinda za a duba na farko, in ya nemi izini, ba a sa shi ba, sai kila ya ce, "Ya Hajj, na kwatamin gidan nan naka." Jama'a, shin kun san kwatami da nake magana? Da wani Abuja na cewa bai san kwatami ba. Kwatamin gidan nan naka ya cika, bari a kwashe shi. Sai ya ce mashi ba komai. To a nan za a biya shi. In kuma bai nemi izini ba, wannan discretion ne na wanda ya wa aiki. Kun ji biyu. Na uku, idan abin da ya aiki ana samun kuɗi, kamar haka kawai ya tafi abin nan, me ake ce musu, minerals, ma'adanai, ya gino ma'adanai, to shi ma za a biya shi. Kun gane? In na dukiyar gwamnati ne, shi ma za a biya shi. To kun ji ra'ayuka guda huɗu, dukkansu a mazhabar Shafi'iyya. Na farko ra'ayin Imamu Shafi'i kan shi, na biyu ra'ayin Imamu Muzani, na uku ra'ayin Abu Abbas abin nan Suraiji, yes, Suraij bin Suraij, na huɗu ra'ayin Imam Marwazi. Jama'a, cikin wannan ra'ayuka wanda kuke ganin ya fi daidai da adalci da ɗabi'a ta adalci? Mutum ne ya zo kawai ya fara aiki ba a sa shi ba. Cikin wannan ra'ayukan guda huɗu, idan kai a matsayinka na alƙali aka ce ka yi comparing tsakanin wannan ra'ayukan guda huɗu, wanda za ka ɗauka? Na'am. Kun ji duka ra'ayukan guda huɗu? Ra'ayin Imamu Shafi'i just volunteer ne, baya da kuɗi. Ra'ayin Imamu Muzani za a duba za a yi valuing aikin shi a biya shi. Ra'ayin Imamu Abul Abbas bin Suraijin, shi kuma za a duba shi ainihin mai aikin. Mai yi ne don Allah ko kuma wanda ke yi ne don a biya shi? Na uku, Imamul Marwazi ya ce idan ya nemi izini za a biya shi, idan babu izini discretion ne na mai aiki. Kun comprehend din wannan guda ra'ayukan guda huɗu? To jama'a, in kai ne yanzu aka samu dispute, mutum ya yi aiki, wane ya ce bai biyan shi, suka zo suka kawo maka, cikin wannan ra'ayuka guda huɗu wanne za ka ɗauka? Kun gane? An ce wai shari'a saɓanin hankali, amma akwai inda ta da yawa inda take dacewa da hankali. Bal ma ta dacewa da hankali fiye da inda ma bata dace da hankali ba. Eh?
Ra'ayi na biyu ne da za ka duba yanayin.
To in baka dafa yanzu, in ka duba kenan yana bin ka bashi da abin da baka sa kanka ba. Mutum ya zo ya ce zai kwashe kwata na gidanka, kai dan baka da kuɗi ne ka bar shi haka nan. Yanzu ya zo ya kwashe, ya saka cikin damuwa. Kuma kai yanzu idan aka ce wannan an cutatar da kai, saboda kana cikin damuwa na cewa hakkin wani yana kai, kana fama da cefanen gidanka, yanzu ya kwashe kwata ɗin nan, wanda kwata ɗin nan za ta yi kuɗin buhu shinkafa biyu. Kai ma ka san mutum bai da ko ƙwara shinkafa gida, ba wai ta kwasa kwata yake yi ba. To kuma yanzu an ce sai ya ka biya shi. Kaga idan aka buɗe wannan ƙofa yanzu, da mutum ya ga bai da aiki, zai ta yi ƙwalƙwala aiki. Kun gane ko? Sai wani ya zo a ce ai kana da buƙatar shi. Ka gane implication na wannan ra'ayi? Mutum zai ƙwalƙwalo aiki ka wanda kai baka tashi yin shi ba, kuma lalle kana da buƙatar shi, amma dai baka tashi yin shi ba.
In ka gama kuma me yake zo ce kana so a biya ka ne ko ka fi sabilillahi? Eh, to ka duba da abin da ya dace.
Ah, to ni dai ina ganin, ni dai kada mu ja da yake lokacin sallah yi, na fi ganin ra'ayin Abu Ishaq al-Marwazi. Na ɗai shine ya ce in ya nemi izini aka ba shi dama, shikenan a biya shi. In bai nemi izini ba, discretion ne na nawa, na wanda aka wa aiki. Kun gane? To don haka su waɗannan masu wankin gilas, yanzu ya laɓaɓo ya zuba maka ruwan omo. Ka gane? Kaga bai nemi izini ba, ɓoyewa ma idan kaka ce mai abin nan. To don haka discretion ne naka, in kaga dama ka biya shi, in baka ga dama baka da komai. Amma yana zuwa gaban ka sai maka haka a wanke, sai kai nodding ka ce eh, to nan ka sai ka biya shi. Kun gane jama'a ko? Kun gane bambanci da abubuwan suke ko? To wannan shine. To ko a aikin gwamnati, yadda muka faɗi wannan individual, kai applying ɗin shi ga harka ta gwamnati. Aiki na gwamnati, idan mutum ya zo ya yi ba a sa shi ba, meye hukuncin da gwamnati za ta ɗora a kan shi? Shine nan mala ya ce idan za a biya, an ka ɗauki ra'ayin da abin, to baitul mali ce za ta biya. Kun gane ko jama'a ko? Fatar Allah ya muna jagora. Ina ganin ya kamata mu dakata. Abin da ni faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe cikin zukata, ka gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.